Kamar yadda ka gani a farkon sunan wannan bidiyon, yadda za ka buɗe Facebook account da kanka.
Abin da za ka yi, za ka nemi application ɗinka na Facebook, sai ka zo ka taɓa shi kamar haka. Bayan ka taɓa shi, zai kawo ka wannan fuskar. Za ka ga gurin da aka rubuta "Create new Facebook account" daga ƙasa, kan shi za ka taɓa. Idan ya zama sabon account za ka buɗe kenan. Da yake sabon account za mu buɗe na Facebook, yanzu za mu taɓa shi. Bayan ka taɓa shi, zai kawo ka wannan fuskar. Abin da za ka yi bayan ya kawo ka wannan fuskar, sai ka taɓa wannan alamar ta next. Kana taɓa ta, sai ka zo ka taɓa allow. Daga nan kuma ka taɓa allow, ka ba shi dama ya aiki a wayarka. Daga nan abin da za ka yi, za ka zaɓi sunan da kake so ka sa a matsayin sunan Facebook ɗinka. Sunanka ko sunanka na farko, na biyu kuma sunan mahaifi, duka sunan da ya ma shi za ka sa. Kamar yadda ka ga nan na sa Alhaji Bala, sai yanzu zan taɓa wannan alaman ta next. Kana taɓa ta, zai kawo ka wannan fuskar da za ka sa shekarar haihuwa. Sai ka zaɓi iya adadin shekarun da kake son ka sa a maimakon shekarar haihuwarka na cikin Facebook. Kana gama sa, sai ka taɓa wannan alaman da kake kallo ta next. Kana taɓa ta, zai kawo ka wannan fuskar. Za ka zaɓi mace ne kai ko namiji. Idan mace ce, sai ka zaɓi zaɓi na farko. Idan namiji ne, sai ka zaɓi zaɓi na biyu gurin male. Sai ka taɓa alama next. Kana taɓa alamar next, tana abin da ake da buƙata ka sa nambar wayarka, shi za ka sa, ya kasance layin yana cikin waya. Bayan ka sa, sai ka taɓa next. Kana taɓa next, nan abin da ake da buƙata sai ka sa password, ka sa duk wanda ka ga ma a ra'ayinka. Idan ma ka sa, ka ga ka taɓa next, ka ga bai wuce ba, wannan bulan line ya zama ja, to password ɗin wani ya riga ka sa kenan, sai ka sake canza, ka sake sa wani. Daga nan dai bayan ka gama sawa, sai ka taɓa wannan alama ta next. Bayan ka taɓa next, kaga bai baka wannan jan layi ba, sai ya kawo ka wannan fuskar. Abin da za ka yi, sai ka taɓa gurin sign up. Kana taɓa, za ka ga yana searching na ɗan wani lokaci. Idan network ɗin naka yana da matsala, za ka ga ya daɗe sosai ko kafin ya kawo ma fuskar shi ta gaba. Idan baya da matsala, za ka ga cewa ya ci gaba da aikin shi normal kamar yadda ake da buƙata. Idan ma za ka ga cewa wannan ɗan alaman good da fito a baya, za ka ga ya fito. Daga nan abin da za ka yi, sai ka taɓa gurin da ka ga an sa save password, sai ka taɓa kan shi domin password ɗinka, kai saving ɗin password ɗinka a Facebook. Daga nan kuma abin da za ka yi, za ka ga ya kama wannan fuskar, sai ka taɓa OK idan ka ga number wayarka ta fito ma daidai da kuma password ɗinka. Idan ya ma, sai ka taɓa OK. Da yake ya mana, yanzu za mu taɓa OK. Daga nan abin da za ka yi, za ga gurin da aka sa confirm code. Daga nan code ɗin da aka turo ma a layin ka, shi za ka sa ta nan. Idan kuma layin yana cikin wayar, ba sai an turo ma shi ba, za ga cewa ta wuce da kanta, kamar yadda ka ga a yanzu haka wayar ta wuce da kanta. Daga nan abin da za ka yi, za ga gurin da aka rubuta from gallery, sai ka shiga from gallery, ka je ka ɗauko hoton da kake son ka sa a matsayin profile photo na Facebook ɗinka. Idan kuma ba ka buƙatar ka sa kowane kalar hoto, ga guri nan da aka rubuta skip daga sama da baƙin rubutu, sai ka taɓa kan shi. Da yake yanzu zan taɓa skip domin ban da hoto a cikin wannan wayar. Wayar ta zama kamar sabuwa ce dai, ba ta da dai komai a kanta. Kawai zan taɓa skip, alamar ta skip, bayan ka sa hoton da kake son sawa. Daga nan za ga kenan ka riga ka buɗe Facebook account da kanka ba tare da ka samu wata matsala ba. Daga nan abin da za ka yi, idan kana son ka sa wayancan hotunan da ban sa ba, sai ka taɓa wannan 'yan layukan guda uku, zai kawo ka wannan fuskar. Bayan ya kawo ka wannan fuskar, abin da za ka yi, sai ka taɓa daidai kan sunanka daga sama. Kana taɓa, za ga ya kawo ka wannan fuskar. Daga sama za ga gurin da aka sa add cover photo, nan cover photo ake sawa, sai ka taɓa kan daidai kyamara. Daga nan kuma za ga gurin alamar hoton mutum da alamar kyamara daga ƙasa, sai ka taɓa wannan alamar ta kyamara domin ka sa profile photo. Sai kuma wasu bayanan da ya kamata ka sa, duk da yake waɗannan abubuwan gabaki ɗayansu ba su zama dole sai ka sa su ba. A nan zan ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi.